Wa sallallahu wasallam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na abubuwan da suka faru a watan Ramadan na tarihi wanda suke da alaka da musulunci ko musulmai. Yau za mu shiga rana ta shida a watan Ramadan. A me faru a rana ta shida? Daga ciki akwai abin da ya faru wanda ba zai mantu ba a musulunci, wanda a shekarun farko-farkon musulunci akwai garin da aka buɗe wanda ake kiransa da suna Asind. Wannan gari na Asind, wanda a yanzu yana yankin Pakistan, wanda a lokacin kusan daular Indiya duka a wannan yankin take, irin su Kalkata, su Karachi da kuma sauran garuruwan da suke kusa da wannan yankin, wanda a nan musamman a Karachi, inda nan ne asimar Sind ɗin ko ɗaya daga cikin awasim na Sind, a lokacin ƙarƙashin jagorancin Muhammad ibn al-Qasim al-Thaqafi, Allah ya ji kansa da rahama, wanda aka haife shi a shekara ta 72 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, a yaƙe-yaƙe da suke zuwa da kuma yaɗa addinin musulunci, Allah ya ɗora su akan wannan gari da kyawawan ɗabi'unsu da halayensu, suka buɗe garin Sind. Aka yi yaƙi kuma aka ci nasara a wannan gari, aka hau jiragen ruwa aka nufi wannan gari, har aka samu aka buɗe wannan gari. Mafi yawan garin an buɗe shi ne da sulhu da kuma kyawawan halaye da ɗabi'u na su waɗannan dakarun musulman. Wasu kuma garuruwan da suka ƙi ba da haɗin kai, to an yaƙe su irin yaƙi da ake yi na adalci na takobi, domin tsawatarwa wanda ya ƙi bari a zauna lafiya ko a bautawa Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai, ta hanyar ko dai ya ɗaga makami ya yaƙi ko kuma ya yi barazanar kawo rashin zaman lafiya ta hanyar ƙin ba da jizya da kuma yadda da miƙa wuya ga gwamnatin da ita ce take da rinjaye, gwamnatin musulunci kenan. To wannan ya sa ƙarƙashin jagorancin shi Muhammad al-Fatih ko Muhammad bin al-Qasim al-Thaqafi, Allah ji kansa da rahama, aka buɗe ita ƙasar Sind ɗin, aka ci nasara kusan tsawon kwana 7 aka yi ana gumurzu. A ƙarshen lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake su, ya ɗora su akan waɗannan mutane, suka kuma ci nasara, suka karɓi garin, wanda kuma garin ya daɗe yana taka rawa mai girma ta ilimi da jihadi da kuma kyawawan halaye da kuma ɗabi'u na musulunci da kuma musulmai. To wannan bawan Allah Abdurrahman Ad-Dakhil, a wannan bawan Allah Muhammad ibn al-Qasim al-Thaqafi shine sanadiyar buɗe wannan garin. Kuma malamai suna cewa daga cikin sabubban da aka faɗa aka ce suna cikin dalilan da suka sa aka buɗe wannan gari shine an samu wa'yansu mutane a ita ƙasar Sind ɗin, wanda wa'yannan mutanen a lokacin Abdulmalik Dahir suka zo suka yi fashin jiragen ruwa na musulmai waɗanda suke yawo a cikin ruwan tekun Indiya domin isa zuwa ga garuruwan da za su kai da'awa ta musulunci. To sai aka samu wasu, a larabci ana ce musu ƙarasina, su ne 'yan fashin jirgin ruwa kenan. Suka je suka yi fashi akan wannan jiragen, suka karɓe dukkan abin da ke cikin jiragen na abubuwan da suke ɗauke da su, da zinare da azurfa da sauransu, kuma suka kame mataye da sauransu, har ta kai ta kawo mata suna neman agaji, suna kuka a wani yanayi na ban tausayi. To wannan ya sa Muhammad ibn al-Qasim al-Thaqafi ɗin da ya ji labari, to sai ya ɗauki runduna wacce take ta kai sojoji 12,000 suka fuskanci garin Shiraz, wanda za ga yana tsakanin yankin India, Pakistan da kuma Iran, amma yanzu yana cikin Iran. To a nan ne ya je wani gari da ake kiransa Makran, wanda a wannan garin ne bayan musulmai sun shirya aka yi kusan kwana 7 a wannan arangamar har zuwa lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa aka buɗe garin a ranar 6 ga watan Ramadan. Allah ya saka musu da alkhairi akan aikin da suka yi wa musulunci, mu kuma Allah ya ba mu ikon yin abin da mu ma idan mun mutu Za a tuna mu da wannan abu na alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.